Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ban Yi Zato Ba na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemo, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sallama Hajiya Bara take ta kwaɗawa a bakin falon Dada, amma ba wanda ya jiyo ta saboda hayaniyar mutane 'yan biki da ya cika falon. Tura kai ta cikin falon a daidai lokacin da Dada ta fito daga ɗakinta ɗauke da buhun goro farare kal, tana shirin miƙawa Habiba ɗiyar ƙanwarta. Cikin hanzari ta saki goron a ƙasa ya watse, bata kula ba ta nufo inda mama ke tsaye cike da fargaba, don ta san ba ƙaramin aikin Dada ba ne ta yi mata tijara a bainar jama'a. Ai kuwa hasashenta ya tabbata, domin tana isowa ta soma tura ta tana faɗin, "Me kika zo yi mana a gida? Ko Umaru bai kai miki sakamakon ki ba ne?" A hankali ta ce, "Ayya Dada, ki saurare ni mana." "Ba za a saurare ki ba, waya maza ki fitan min a gida. Ba ma buƙatar irin tsiya kamar ki a wurin farin ciki. Allah ya raba mu da jafa'i, ba za mu koma maraba da sake zuwan ta gare mu ba." Da sauri mama ta juya ta fice da ta rako ta tana fesa bala'i. Duk ta tara mata mutane. Yunus ne ya ƙaraso wurin, ya dubi Dada kamar ya make ta ya ce, "Amma dai kin san tana da haƙƙi akan 'ya'yanta ko? Sabida haka ba wurin ki ta zo ba. Ganin yaranta ta zo don ta yi musu huɗuba kafin a miƙa su gidan mazajensu." "Huɗubar ubanka? Ka ji? Na ce huɗubar ubanka? Huɗubar banza da wofi, huɗubar tsiya da tamfaɗa ta zo yi musu ko? To ba za ta lalata min jikoki ba. Na haka tun kafin in shafe maka fuska da mahaukatan maruka, ka ja uwarka ka fice min da ita." Cike da fushi Yunus ya kamo hannun mama ya sanya ta cikin mota. Ya fusgi motar da gudu ya doshi gate. Tare ta kuma buɗe murya ta ce, "Gara haka gayyar tsiya da masifa. Rainon gidan boka da 'yan bori, yayan Iblis." Dada kenan, wata rana komawa take yi kamar mai ɗauke da ifritai, sam ba ta yin uzuri. Yunus ko da ya fita wajen gate ya tsaya yana sauke numfashi. Ya dubi mamansa ya ce, "Sai da na ce miki kada ki zo, ki bari zan kawo miki su har gida ki yi musu huɗubar da kike son yi musu. Amma kika nace sai kin zo. To gashi nan kin ja da ta yi miki tijara a banza cikin bainar jama'a." Cikin zubar da ƙwalla mama ta ce, "Ba komai Yunus, rayuwa ce kuma na cancanci ta yi min komai tunda na zama mara imani da tausayi tare da rashin amana." Cike da tausayin ta ya kuma cewa, "Mama, ki bar tuna baya, tunda dai kin yi nadama abin da kika aikata kuma kin nemi gafara waɗanda kika zalunta sun yafe miki. To abin da ya fi kawai ki ci gaba da istighfari. Allah yana tare da ki, zai gafarta miki dukkanin zunubanki. Sannan lamarin da ki ajiye shi gefe, tunda yanzu ta soma ruɗewa, tsufa ya zama dole mu yi ta haƙuri da ita tare da yi mata uzuri." To Yunus, Allah ya ƙara mana haƙuri da juna. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Amin ya Allah. Yana shirin barin wurin saboda mutane har sun soma taruwa domin halartar ɗaurin auren. Motar su mami ta iso, da hanzari ya tsaida da direban ya ce da su Fati su fito, mama tana son magana da su. Tare suka fito da mami da Sadi suka nufi cikin motar Yunus. Shi kuma direban ya wuce da sauran ƙawayen nasu ciki. Dukan zaune suke gaban mama a falonta, inda ita kuma ta yi musu nasiha tare da jaddada musu illar biye son zuciya, domin shi ne ya kai ta ya baro. Ta kuma ɗora da cewa ku zama masu riƙe sirrin mazajen ku, kuma ku yi ta haƙuri da su, kada ku kasance masu fushi da su. Sannan ko da sun ɓata muku, to da zarar sun fita ofis sun dawo, to ku nuna ya wuce abin, saboda koya wa miji riƙo abu ne mara kyau, domin a ƙarshe mace ce take cutuwa. Wani ma ta dalilin hakan zai ji yana buƙatar ƙarin aure, a zo ana tashin hankali. Ke kika ba da dama komai ya afku, kuma ban ce ku ce ba ku ba zama da kishiya ba, saboda Allah kaɗai ya san sirrin ɓoye a rayuwar kowane ɗan adam. Na haka ko me ya faru a rayuwarku, to da sanin mai duka sai a yi ta addu'ar samun abokiyar zama ta gari.
Abu na ƙarshe da zan tunatar da ku shine ku riƙe tsafta da kwalliya tare da iya ƙayatattun girki masu gamsarwa. Sabida sirrikan riƙe miji yana tattare cikin iya abinci da kuma ladabi da biyayya. Ta ja numfashi, Allah ya muku albarka, ya baku zaman lafiya a gidan mazajen ku, ya baku zuri'a ɗayyiba. Suka amsa da amin suna masu ƙwalla, musamman mami wacce bata yi zato ba. Rana irin wannan za ta zo da mama za ta iya zama ta yi maganganu masu ma'ana da nutsuwa kuma har da ita a ciki. Su Fati na kuka, ita ma tana yi, suka rabu da juna cike da kewa. Abinda ko da take tare da babban su ba su taɓa jin hakan a ransu ba irin yau. Allahu akbar, mama ta shiryu. Allah ya ƙara shirya bayan ka waɗanda suka fanɗarewa hanyar gaskiya. Yunus ne ya tararrashinsa a hanyarsa na maida su gida. Yana ajiye su ya juya wurin reception ɗin da ya shirya wa abokanan Abdulhakim domin ganin yadda tsarin gurin yake, kada a samu tangarɗa. Suna isa a falon da suka yada zango. Cikin murna ta tare tana waƙa irin tasu ta tsofaffi. Jin daɗin za ta aurar da jikokinta har guda biyar a rana ɗaya. Sai guda ake rankaɗawa tana ƙara cilla ƙafa. Wai ta nan dole sai ta kwaso shoki cike da nishaɗi. Mami ce ta matsa kusa da ita cike da jan faɗa ta raɗa mata a cikin kunne ta ce, amma dai da zamanin ki kin haɓaka bidi'a, wannan karairaya haka kamar wacce ta ji kiɗan goge. Dabda da ta dakata da rawar ta buɗe baki za ta antayo zagi. Fati ta rufe bakin rub ta ja ta zuwa bedroom ɗinta. Shewa tare da buɗe al'ummar falon suka ɗauka suna yi mata kirari. Duk yadda ta so ta yi wa Mami masifa sun hana ta, sai ma suka zauna wai ta yi musu irin tata huɗubar. Aiko ta dage sai wa'azi take musu kamar wata alarammiya. Sun nutsu suna sauraron ta domin abin amfanuwa take ta rattafo musu wanda ke shiga kwakwalwarsu da kyau. Bayan sallar Juma'a dubbannin al'umma suka shaida ɗaurin auren su Mami, Sadi, Imranat, Fati tare da mazajensu. Bayan gama ɗaurin aure, angwaye tare da abokanansu suka wuce walimar da Yunus ya shirya musu. Biki ya yi biki domin komai na harkar arziki ya wadata a ciki da wajen gidan. Kowa ka gani yana cikin farin ciki. Dada sai kuɗi take raba almajirai suna zuba addu'ar fatan alkhairi. Amare da ƙawayensu faɗin mama suka tare don gudanar da hidimarsu, da ka gansu ka san cike suke da annashuwa. Bini bini mami sai ta saki murmushi tana kallon wayarta. Imrana ta dube ta cike da zargi ta ce, "Anya mami kina da gaskiya kuwa?" Ba tare da ta dube ta ba ta amsa, "Sosai ma kuwa, dan ki fi kowa sanin gaskiya ta." "Haka ne, amma to me yasa kika kashe wayarki?" Ta amsa, "Ra'ayi mai sa a ci ɗanyen kashi." Ya mutsa fuska Imrana ta ce, "Ai kin ga irin aikin ki ba, sai ana maganar arziki da ke sai ki sako ƙazanta a ciki." Dariya ta kwashe da ita ce, "Hauwa faɗan kashi?" Da hanzari Imrana ta bige mata baki tana cewa, "Da Allah tafi can ƙazama kawai." Haɗe rai ce tana dallo mata rara. Imranat kam tashi ce ta fice don ta fuskanci mami tana dab da rufe ta da duka. Duba da irin kallon da take yi mata. Kawar mara gaskiya ya sunkuyar da kansa ya ce, "Hajiyar mu, don Allah a taimake ni in ga mami. Ko na ɗan mintuna 5 ne." Hajiya Jidda ta yi murmushi ta ce da shi, "Shi ne dama dalilin kiran da kake mun?" Shiru ya yana murza yatsun hannunsa. Girgiza kai ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri Hakim, nan fa da gobe tana gidanka. Ka yi ta kallon ta har sai ka gaji." "Hajiyar mu, don Allah to ki je ki dubo min ita ki gani tana cikin ƙoshin lafiya." Nuna shi Hajiyar ta yi da yatsa. "Ka fita idanuna Hakim, wato ni ka raina da zaka aike ni dubo ma a lafiyar mata. Me yasa baka nemi Dada ba? Kaga ƙaryar rashin kunya." Ja da baya ya kama baki, rufa niki sakaya da tereren mankaɗa irin na Dada. Ai da ita ce nake magana da yanzu BBC sun samu labari da ɗumi-ɗumi. Dariya sosai Hajiya Jidda ta sa tana mai cewa, "Allah ya shirya ka Hakim. Gaba ɗaya dai kun maida Dada kundin rahoto." Dariya soma yi yana soka gefen hularsa, yana gyara gefen hularsa. Juya ta tana cewa, "Ka ga tafiya ta, tunda baka da abin yi ni ina da shi." Bai ce da ita komai ba har ta kulewa ganinsa ya sauke kansa ƙasa. Sosai idanuwansa tare da kunnuwansa suke begen ganin mami da jin muryarta, amma hakan ya ci tura. Ya sani da gangar ta kashe wayarta.
Cije lips ɗinsa ya tare da furta, "Mami na, wallahi ina tausaya miki ranar da zaki shigo hannuna." Ɗakinsa ya shige ya rage kayan jikinsa, ya watsa ruwa yana goge sumar kansa. Ya tsinkaye murya Hajiya Jidda tana faɗin, "Mu koma abun mami tunda ma baya nan." Da sauri ya fito yana cewa, "Ga na Hajiya, wanka nake yi, ban ji shigowar ku ba." Kallon da Hajiya Jidda ke bin sa da shi shine yasa ya tuna ashe jikinsa ba kaya. Sai guntun wando. Da sauri ya juya. Ta kira shi, "Hakim." Tsayawa ya ba tare da ya juya ba. "Ga ta na kawo maka ita ka ganta, kuma amana na baka ita. Yadda na kawo maka ita sumul, to in ga ta tafi haka sumul. Dan nan da mintoci 10 zan dawo in tafi da ita. Na haka ko me za ka sanar da ita ka yi shi cikin lokaci." Ta juya ta fice tana dariya ciki ciki saboda lamarin rashin kunyar su dariya yake bata. Da ƙarfi ya buɗe murya inda za ta jiyo sa ya ce, "Allah ya tsare mana ke Hajiya cikin amincinsa." Ta kowa ya wurinta ya tallafe fuskar ta ya ce, "Mami na, mene miki ke gudu na haka? Kin kashe min waya. Duk dan kada in ji muryar ki ko?" Girgiza kai ta yi ba tare da ta yi magana ba. "To zo mu je ki soma aikin lada tun yanzu." Zara ido ce tana duban shi baki buɗe. Ya saki murmushi mai sauti, "To ki gani mana, muna cinye lokacin a banza." Hakan ne ya ja hannunta zuwa falon ya zaunar da ita. Ya ce, "Oya, ɗauko mai ki fara da shi, domin yau ke zaki shafa min mai, na zama ɗan lelen ki, har foda zaki shafa min na fito fesa angona." Hararar gefen ido ta watsa mishi tare da murguɗa baki. Iye kamar bai ga abin da ta yi ba. Ya kuma cewa, "Lokacin da Hajiya ta bani ya kusa cika. Gashi ko muryar kin mun rowace. Anya mami na kina ƙaunar Abdulhakim kuwa? Ni fa Allah ya kaso mai isata da wannan rashin kunyar taka. Dan Allah kai baka ji kunyar idanun Hajiya ba da ka iya cewa ta nemo maka ni?" Miƙewa ya ta kwasa da gudu ya rufa mata baya da za ta fita daga falon ya damƙo ta. "Wayyo broda, ka yi haƙuri, ba zan ƙara yi maka tsiwa ba. Balle in ce baka da kunya, na tuba. Dan Allah ka sake ni." Bai kula ta ba sai da ya ja ta har cikin ɗakin ya zaunar da ita. Idanuwanta ne ciko da ƙwalla ta ce, "Yaya, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi kunyar ka nake ji, bana son ganin ka ba suturar kirki." Kallon ta ya tsaya yi cikin rawan murya ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, ka san dai ba haka kuka yi da hajiyar mu ba." Tsayawa ya ƙura mata ido. Ta haɗe rai ta ce, "Wai ya kai wani irin mara ta ido ne? Dan Allah ni bana son irin haka. Kamar ka manta ni ɗin ƙanwarka ce amma kake min haka, ko kunya ta baka ji. Kuma ga abokananka can suna jiran ka amma ka tsaya neman magana." Kau da kai gefe yayi yana susa sumar kansa. Ya ƙarasa gaban miro ya soma shafa mai. Har ya gama shiryawa tana tsaye kamar soja sai bin shi take da kallo. Wuce ta yayi ya ce, "To in kin gama kallon na sai ki fito ki koma wurin ƙawayenki, sannan kada ki sake kashe wayarki." Cike da jin haushin kallonsa da ya ce tana yi ta bi bayansa. Yunus suka tarar zaune cikin falon tare da abokan Hakim suna hira cike da nishaɗi. Cikin zolaya Yunus ya ce da mami, "A ƙanwata, ba ko alkunya kin gaza haƙuri zuwa gobe ku haɗu sai da kika biyo shi." Harara ta maka mishi ta ce, "Ina ruwansu, ina ruwansu akaran bana sa ana shigar min sai shirgi." Abokanan suka kwashe masa da dariya. Da sauri ta fice tana jin Abdulhakim na kiranta amma ta ki tsayawa. Kalamanta ya sanya Yunus jin kunya yayin da hakan ya ɓata wa Hakim rai. Shi yasa yake kiranta domin ta bashi haƙuri. Bayan sallar magariba dangin baban Sadiya suka zo ɗaukan ta domin shirin kai ta gidan miji. Suka haɗu suka yi ta kuka kamar waɗanda aka ce ba za su sake ganin juna ba. Ƙarfe 9 motocin ɗaukan amare suka iso. Durƙushe suke gaban Abba, Babba da Dada tare da Umma sai kuka suke yi mara sauti bayan gama jin nasihohin da iyayen nasu suka yi musu. Haƙuri tare da biyayya ga mazajensu su ne abin da kunnuwansu ya yi ta saurare a kowane gefe ɗaya. Daga iyayen nasu har 'yan uwa da abokan arziki duk abin da suke faɗa musu kenan. Mami da Fati suka raka Imrana gidan mijinta suka bar ta tare da ƙawayenta tana ta kukan sabo da juna. Daga nan kuma Fati ta raka Mami nata gidan. Sannan a ƙarshe aka sada Fati da nata gidan mijinta. Yayin da ita ma Sadi dangin tare da ƙawayenta suka raka ta gidan mijinta bayan ta kwashi ruwan nasihohi daga bakin Mami da danginta.
Washe gari da yammaci aka yi buɗe kai bayan an watse ƙawayensu, su kuma suka gyara musu gidajensu tsaf. Kafin magariba su ma sun watse, aka bar su da halinsu tare kuma da tsumayen zuwan angwayen nasu a kowane lokaci. To masu sauraro, a yanzu zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.